To bayan baban ya je asibiti, ya kuka yi da su mutanen asibiti?
Bayan mun je mun samu wajen da ake kai korafi.
A cikin asibitin kenan.
Eh, sai muka je muka same su, muka ce musu babana ya ce musu ya an je daga yin tiyata an ce ba koda ɗaya. Sai shi wanda muka samu yake cewa ai ba yanda za a yi a cire mutum koda a Najeriya. Dole in an za a cire mutum koda sai an bada miliyan 60, ba a nan kuma a ƙasar waje ake cira, ba a cirewa a nan.
Ba a yi a Najeriya.
Eh, kuma an cire mutum koda aka bar shi da guda ɗaya, mutuwa yake yi.
Shi wanda yake karɓan korafin, abun da ya gaya muku kenan.
Ya gaya mana ba. Ya ce dan wallahi ba zan iya tafiya mai sauri ba ma. Na ce masa ga shi ga shi abin da ke ji. Ya ce min a'a, ba komai, wannan zan warke, zan daina jin. To har bayan na yi wata ɗaya ban daina jin wannan ciwon da nake ji ba. Sai ni kira addana, nake ce mata gashi gashi halin da nake ciki. Ita da ke ta ji magana akan babana, abin da nace mata gashi mun je da babana, gashi gashi abin da ya faru. Sai ta kai human right. Da ta kai human right, sai suka je, muka je mu specialist din. Da muka je mu, sai suka ce mana, ya ci shi mataimakin MD din Sai ce mana ai mu je mu sai bayan sai ran Monday za mu dawo, saboda wanda yake da information
Na asibitin. Wanda yake da hakki akan abun.
MD din baya nan. Mu je mu dawo ranar Monday. Da muka dawo ranar Monday, sai ce to zai haɗa mu da likita, insha Allahu za a yi bincike a kai.
In ji MD din kenan.
Eh, in ji shi mataimakin MD dan ba mu samu MD din. Da muka je mu sai ran Monday na je ne ya aka ce in yi sammako. Na yi sammako, na je na samu ganin likita. Ya rubuta min, ba a yi magana akan wai koda ko wani mai ba, a'a, kawai magani suka rubuta min.
Shi likitan da kika gani. An bar wancan case ɗin kawai sai ya baki magani.
Yawwa, magani kaɗai aka rubuta min. To da muka tashi sai muka je mu da ni da again kuma muka mayar masa akan za mu mayar masa. Sai addana ta ce kai, to bar ta kira mai human right ta gaya masa ga abin da fa aka yi kawai.
A asibitin, eh.
Magani kawai za a rubuta, ai ba su suka zo magana ba, magana suka zo yi akan abin Yawwa.
Akan abun da ya faru, eh.
To da suka tashi sai suka raina mana hankali da kawai muka je human right, human mai shi ya neme mu a can. Ma'aikacin human right din ya neme.
Sai kuka koma human right din.
Eh, muka koma can. Sai yaya na ya shiga cikin maganar da aka gaya masa gashi gashi babana ya je, addana ta je.
Duk abun bai yiwu ba, sai shi ya shiga.
Ba, sai ya shiga. Sai kai ma'aikatan lafiya.
Ya kai korafi can.
Eh, sai kuma ya kai.
Ya ƙara zuwa human right.
Human right. Ya je shi ma can ya kai ƙara. Da ya je shi sai suka kira shi miji. Da suka tashi da suka ga abin ya fi wannan, sai suka kira miji na.
Bayan namiji ya shiga kenan.
Eh, mu zo mu a sulhunta magana.
A asibitin.
Eh, da muka je mu sai aka kira da ni da yayana da kanwata muka je mu. Sai aka da addana muka je tare. Da muka je mu sai aka nemi a sulhunta magana, amma dan Allah magana ka tafi ta zama iya mu ya mu kawai a cikin magana, daga su ma'aikatan asibitin sai mu yan uwana da muka a kashe magana a wajen.
A kashe magana a wurin kenan.
Da muka je mu sai suka ce ba da bayanai akan wai shi akwai wani wanda yake ba da labari shi ko da ba a cire shi a baya, a gaba sai a baya, waye waye dai maganganu dai suka yi ta yi irin dai bayanai akan koda.
To amma anan na ga kamar takardar CT scanning.
Eh.
Ya aka yi kuka je kuka yi CT scanning?
Lokacin da muka je muka je CT scan, mun musu bayani akan mun je yi da kanmu, amma sun ki ba mu dama.
Ku yi a muku sai da rubutun likita.
Yawa, sai mun ba da, mun je specialist an rubuta mana tabbas daga can aka turo. Sai muka tashi muka je, da ke MD din shi ya tashi ya rubutu a kai. Muka masa bayani gashi gashi mun je mun yin CT Eh, sai ya rubuta ya ce ba matsala wannan, ya rubuta ya ce komai za a je a yi, za a yi bincike a kai.
CT scanning an ce sai da rubutun likita.
Allah ya yarda in ma ɗaya ne za a gani, in ma biyu, in ma cirewa aka yi. Emo bai ɗayan shi akwai wani wanda yake CS. Babban shi yana irin ma'aikacin CS ne babba haka. To sai ke cewa shi yanda yake CS, har ga Allah bara a cire mutum koda ba ta baya kai ta gaba ba, sai dai a tsaye ta gefe nan ko ta baya.
Ok, shi likitan tiyata ne ya zo ya muku ƙarin bayani kenan.
Yawwa, eh. Da muka je mu wajen akan za a yi magana akan
Bayan likitan ya tura ku, MD ya tura ku ku je ku yi CT scanning din. Ya abun ya kasance a wurin CT scanning?
Lokacin da muka je mu, mun je mu wajen scanning din. Aka ce mu je ƙarfe 7. Muka je muka zauna kusan 10 ina ga muka samu aikin, muka samu shiga ciki. Suka turo da kuɗi naira 70,000.
Waye ya biya kuɗin?
MD.
Ok, daga specialist ne suka tura kuɗin aikin, kuɗin scanning ɗin zuwa medical center?
Kwarai. Suka tura wa ƙanwata. Aka tura mata kuɗin.
Su suka biya scanning?
Eh, ko ₦60,000 ake yi.
Eh.
Sai ce masa a 60,000 ne fa, ya ce mata a ba komai wannan.
Sai ya tura 70.
Eh, sai aka ba da ₦60,000 ɗin, aka shiga da ni aka yi scanning. Shi mai scanning ɗin yana cewa fa amma fa kwalli ɗayan yake bayarwa, a shiga da ni a sake, a fita da ni a shiga da ni.
A ta ƙara gwadawa.
Eh, dan sun gwada ya kai sau shida.
Kuma duk result ɗaya yake bayarwa? Koda ɗaya?
Duk Result ɗaya yake bayarwa. Sai abin ya ɗaure masa kai. To bayan na fito sai zazzaɓi, dama ina ɗan jin zazzaɓin kaɗan, zazzaɓin sai ya ƙaru bayan an yi allura.
Bayan an gama, bayan su sun yi scanning ɗin ya tabbata, an yi CT scan ya tabbatar da koda ɗaya ne kike da shi. Da kuka mai da result ɗin gurin MD a specialist, ya aka yi? Bayan kun kai wa MD result ɗin CT scan ya tabbatar kodan ki ɗaya ne.
Da muka je mu, zazzaɓin da ya riƙe ni a can.
Eh, a asibitin kenan?
Eh, a can medical ba. To zazzaɓin ya yi yawa sosai, saboda ko tafiya ba zan iya ba saboda kakkarwa da ɓare da nake. Sai suka ajiye ni a emergency a medical ɗin. Shi ma'aikacin general shi ya zo, shi ya yi komai, dan yana ta waya, yana tafiya, yana waya, yana maganganu, irin dai jikinsa a sanye, jiki ba
Ba ƙarfi, eh.
Eh, ba nutsuwa a jikinsa kwata-kwata. Yana kamar a tsorace yake. Sai yana yin waya, ya kira wancan, ko ina ga kira kira kan kira, ya kira waye, ya kira wa oho masa. Abun da na ga wayan ya ƙi ya
Har kika fara tunanin akwai wani abu.
Yawwa. To kuma da muka je mu, su suka biya ta kuɗin magunguna da aka yi gaba.
Duk treatment ɗin da aka miki a can su suka biya?
Komai su suka biya. Su suka biya. Sai daga baya ma again kuma suka ƙara kira na, sai suka kira ƙanwata, ya ce kar da dan Allah kar ya ga ba su zo ba, a yi haƙuri, wallahi jininsa ne ya hau.
Shi wanda?
Shi MD ɗin. Ya ce jininsa ne ya hau.
Na fahimta.
Yawwa, sai suka kira ƙanwata, ya ce mata, to nawa muka kashe a asibitin? Sai aka rubuta, ta ce masa to bari ta tura masa. Sai ta tura masa da takardar magani, ta ce an rubuta sallama, an ba da kuɗin magani, sauran guntu da ɗan saura dai wanda aka rubuta da kuma wanda da takardar sallama da aka yi, duk ta tura masa.
Suka biya.
Sai yake take ce masa, sai yake kiranta bayan kwana ɗaya biyu haka, sai ya kira ta ya ce mata amma dan Allah ai haƙuri, ya mai jiki? A ce
Abunda nake so na gane shine bayan result ɗin CT scanning ya fito, kun kai wa MD ɗin, ya kuka yi da shi MD, ya kuka yi da shi MD a asibitin?
Ban san ko a kai ba.
Ok, ba ita ta mai da sakamakon ba? Ok.
Za a iya skipping ai.
Yanzu ke ki shigo, wanda kika kai, ki shigo ki karasa bayanin ita, tunda ke kika kai.
Yawwa.
Yau.
Tsaya kusa da ita, ta tsaya kusa da ita.
Saya kawai a gefe sai ki kara masa bayani. Bayan kun karɓo result ɗin CT scanning da kuka kai wa MD ɗin a asibiti, ya kuka yi da shi?
To da muka kai wa MD dai.